الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله خير خلق الله أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga dama da ya ba mu na mu haɗu a yau domin mu tunatar da kanmu ni'imar da Allah mai girma da haka ya ni'imta wannan jiha da wannan ƙasa da ita ta ɗabbaka shari'ar musulunci, kuma ta hannaye daban-daban na al'ummar da suka haɗu a nan. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka akan wannan ni'ima. Ya Allah, ka ƙara mana irin wannan ni'imar. Dangane da abin da ya shafi maganar rayuwa ƙarƙashin shari'ar musulunci, ba tsawaita zan yi ba a wannan ɓangaren, saboda dakta ya riga ya shiga ciki, kuma ayoyin da ya karanta mana sun isa su zame mana abin lura kuma wajibi akan cewa dole ne wanda duk Allah ya halitta ya zan kuma ya yi imani da Allah, dole ne ya yi ƙoƙarin ganin cewa yana rayuwa ne bisa ga tsarin da Allah mai girma da haka yake buƙata. Domin Allah mai girma da haka ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah don halitta kawai ya halicci ɗan adam da aljani. Kuma wannan ibada da Allah ya halicci al'umma da ita ba za ta yiwu ba sai an bi shari'ar Allah. Kuma waɗanda ke ganin cewa wato akwai dama ta abar hukuncin Allah a yi wani hukunci, Allah mai girma da haka ya ambace su gaba ɗaya da cewa kafirai ne, fasikai ne, kuma duk malamai alhamdulillah an san wannan. Masu ganin cewa akwai wani tsarin da yana iya mai tsarin da Allah mai girma da haka ya kawo bisa bayan ƙasa, Allah mai girma da haka ya ambace su da cewa alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Wato waɗanda suna riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka, sun kuma yi imani da abin da aka saukar gabaninka, amma suna riya cewa masu imani ne, kuma suna kai hukuncin su ga wani Allah wanda a ɗaguti. To yadda da wani hukunci wanda a sabanin na Allah subhanahu wata'ala, an san da cewa Allah mai girma da haka ya riga ya yi hukunci. Idan Allah mai girma da haka ya kaddare ka da larurar zama cikin lokaci ko kuma cikin yanayi wanda ake gudanar da hukunce-hukunce ba ƙarƙashin shari'ar musulunci ba, to kai dai haka mutu kana nan da kuduri da fatan Allah ya kawo hukunci ya jagoranci duniya. Wannan shi an maita gare ka, ya kasance kai ba cikin yardarka kake rayuwa a cikin wannan tsari ba, shikenan sai Allah ya maka uzuri. Amma idan ka yarda cewa bisa yarda da jin daɗi da sakin jiki kai yarda kana bin wasu dokoki waɗanda ba na Allah ba, to wancan ayoyi da Allah mai girma da waƙa ya ambata za su tabbata. Wannan shari'a tana da manuhohi, akwai makasi wanda duka nan malamai sun sani. Allah mai girma da haka ya nemi waɗanda Allah ya baiwa jagorancin al'umma su tsare musu addini, sannan kuma su tsare musu rayuwarsu, su tsare musu hankula, su tsare dukiyoyinsu, su tsare musu zumunci. Wannan shi ake kira daruriyatul khams, waɗanda gaba ɗaya in aka rasa samun wannan, to gwamnati ko jagorori ba su yi aikin da ya kamata ba, kuma sun kasa wajen tsare abin da Allah ya nemi a tsare ma al'umma. Bayan wannan akwai ɓangaren da ake cewa hajiyat. Abin da a hajiyat, wato wasu abubuwa ne waɗanda za su taimaka ma gudanar da rayuwa, a ɗauke matsala, a kawo walwala da jin daɗi ga al'umma, wanda zai gusan musu da wahalhalun rayuwa, irin samar da asibitoci ko gina makarantun ne don sauran irin wannan. Amma dai waɗancan abubuwa ɗin su ne waɗanda addaruriyat bisa ga dole. Amma irin waɗannan hajiyat na buƙatoci da sauransu suna biyowa ne bayan ɗabbaka waɗancan. Bayan waɗannan hajiyat akwai kuma tahsinat, wanda yake su an mataki na manufofin shari'a kashi na uku, wanda shine Abubuwan da za su taimaka wajen kyautata yanayi na al'umma, wanda zai iya shigowa cikin irin yin hanyoyi da kwalta don a ji daɗin bi, ko kuma sa ma gari wuta don haske ya yi kyau. Duk waɗannan tahsinat ne waɗanda yake ba su kai matsayin tsare ma mutane addininsu ta hanyar tsare gwada musu addini da yadda Allah yake buƙata a yi. Waɗannan abubuwa ne da Allah mai girma ɗaukaka ya wajabta. 'Yan uwa musulmi, sanadiyar tsare waɗannan nauyi da Allah ya ɗora ma wato kowane shugaba, su ne suka haifar da a samar da hukumomin shari'a a cikin jihar Zamfara. Saboda haka abin da ya shahi ɓangaren shari'a da wajabci da sauransu, kamar yadda nake ba ni tahiya da zurfi, amma dai zan fara da bayani akan abin da ya shahi shari'a a jihar Zamfara da kuma ɗabbaƙa ta da irin riba da kuma amfanin da muka samu a cikin wannan gudanar da shari'a ɗin. 'Yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, wato ɗabbaƙa shari'ar musulunci a jihar Zamfara ya taso ne lokacin da aka shigo da siyasa ta demokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu a shekara ta 1999. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo Gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura ya jagoranci wannan gwamnati a wannan lokaci a jihar Zamfara. Wannan bayan da Allah mai girma da ɗaukaka ya kai shi ga wannan kujera, sati 3 zuwa 4 da rantsuwa ta da kama aiki, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa ta shirya wa'azi a Anka, kuma aka gayyace shi. Ya je ranar Lahadi, ma ya je a Asabar, aka dawo aka kwana, da safe aka koma ran da za a rufe. A cikin jawabin da yake yi, nan ya fara furta magana shari'a, cewa yana tunanin ɗabbaka shari'ar musulunci a gwargwadon iya inda Allah ya bashi iko. Malaman da ke wurin kowa ya noke kai, ana ganin cewa ya jawo wani babban abu. Aka ɗora gunguni ana haɗuwa, ana cewa ina a dai samu a dai kyautata abin da ka yiwa, amma ɗabbaka shari'a ai yana da wuya a ƙasar nan. Allah cikin ikonsa, bayan an dawo da daddare ranar ran Lahadi, bai yi kwana ba yana ta tsari da tunani, kamin safe ya kammala tunanin ya samar da kwamitin da yake kira Law Review Committee, kwamitin da zai dubi duk dokokin da akwai jihar Zamfara, wanda wannan kwamitin an ka ɗora shi hannun masani wanda an sananne a wannan yanki, shine Ɗan Gwaggo Bungudu, tare da taimakon manya-manyan malamai waɗanda in ba zan manta ba, akwai shehin malami dattijon gada muke tare da shi, Malam Abubakar Fari, a cikin wannan kwamiti. Akwai manyan alƙalai irin Kadi Yushau, Allah ya ji kansa, wanda yake nan yake Gusau. Akwai Kadi Bello Alkanci, akwai Ibrahim Wakkala, akwai Malam Ahmad Umar Kanoma, akwai Bello Asako, akwai Aliyu Muhammad Sani, akwai kuma Nasiru Kwatarkwashi wanda shi a sakataren kwamitin. An ɗora mu wannan kwamiti cewa su bibiyi dukkanin dokokin da akwai jihar Zamfara da manufar dawo da su daidai da shari'a musulunci. Wannan kwamiti wata guda an ka bashi, amma wata 3 ya yana aiki. Kuma a Kaduna da kuma Abuja da Kano ba inda kwamitin nan bai leƙa ba. Kwamitin nan ya haɗu da wurare da mutane da ƙungiyoyi da cibiyoyi ya yi 50, amma wurare guda biyu aka samu goyon bayan a ɗabbaka shari'a musulunci. Wani tsohon alƙali dattijo da Zaria, Sambo, an sa tuna suna ne, Bashir Sambo, shi kawai mun ka samu a Abuja ya ƙarfafa mu cewa wannan shari'a musulunci tana yiwuwa, a dage kawai. Amma an hirgita mu ƙwarai da gaske a wasu wurare cewa ba abin da ka yiwa ba ne, ta da hankali za a yi, kada a bari wannan ya kawo ɓarna, mu je ga wannan. Mutum na biyu wanda ya taimake wannan shawara shine sarkin wani Awwal Ibrahim wanda ya yi gwamnan Neja. To wannan shi su mutane guda biyu, Allah ya ji kansu, Allah ya ramar da su in suna da rai. To wani na nan, Allah ya kara mai imani. Waɗannan su biyu su sun ka taimaka a waje dai game da abin da ya shahi ɗabbaka shari'a. Amma sauran waɗanda sun ka hirgita ba sai mun haɗe su ba, mutane ne da yawa da ƙungiyoyi da yawa cewa kada a yadda a fara wannan abu. 'Yan uwa musulmi, Wannan kwamiti ya ci gaba da bibiyar waɗannan dokoki, kuma ana zama duk sanda aka zauna da ni da Bello Asako, sai mu dawo mu gaya mai Yarima ga abin da an ka cimma, amma wuri kaza dattijo ya ba da shawarar cewa a dai lallaba, bai yiwuwa. Shi kuma sai ya ce to a mai da ita ta shari'a musulunci a gida. Muna aiki a can wurin kwamiti, yana aiki shi kadai a gida. Cikin iyawa Allah, duk inda mun ka cimma haddi ko wani abin da ya kama da wannan, sai a ba da shawara, dattijo ya ce wannan bai yiwuwa, shi shugaban kwamiti. Amma in muka zo muka faɗa ma shi Yarima ga wanda an kai, sai ya ce to zai gwada, sai ya mai da shi a ce a faɗi wanda Allah yake, sai ya rubuta. Haka an kai ta wannan aikin. Bayan satin mu 3 muna wannan aiki, an ka kafa wani kwamiti. Shi kuma wannan kwamiti an sa shi ƙarƙashin jagorancin marigayi, Allah ya ji kansa, Bello Makau Ruwan Ɗora. Akwai membobi a cikinsa irin su Aliyu ES, irin su Bello Takori, irin su shi Bello Asako yana ciki, ni ma ina ciki, Malam Ibrahim Wakala na cikin wannan kwamiti. Wannan kwamiti aiki ne cikin jihar Zamfara ne. Abinda ake buƙata ga wannan kwamitin, ya gano gidajen mata da a jihar Zamfara, ya gano gidajen caca da a jihar Zamfara, ya gano gidajen shan giya da ake yi a cikin jihar Zamfara. Za ka yi mamaki in an gaya ma cewa gidan karuwai inda mata ke zaunawa su yi ta tallar farjinsu zai matsayin kasuwanci a jihar Zamfara, an samu gida wajen 14,000 waɗanda ake wannan ɓanna a cikin wannan jiha. Gidajen da ake shan giya a wannan jiha sun kai gida 800 waɗanda yake a 8,000 waɗanda ake shan giya a cikin ƙasar Zamfara. Gidajen ko da ake caca suna sun akai dubu da wani abu, sannan da gidajen dara da sauran irin inda ƙatta waɗanda an marasa aikin yi masu zaman banza, duk gidaje ne da cibiyoyi da santoci an kai a jihar Zamfara. Allah cikin iko ne, bayan kammala wannan aiki aka zo rana guda aka yi doka cewa duk waɗanda abubuwa an haramta su. Yan uwa musulmi, idan aka ce ɗabbaka shari'a, wannan ɗai ne an ka yi amfani da shi, shi ɗai an ka samu, saboda Allah ba a ci riba ba? Alhamdulillah. Yan uwa musulmi, waɗannan kwamitoci su ne asalin abin da an kai. An yi wani kwamiti daidai lokacin da ma'aikata ko kuma a jami'ar wato Ahmadu Bello a ɓangaren da ya shafi sashen shari'a, ƙarƙashin wani Farfesa Ɗanladi, waɗanda suka zo nan suka zo ba da goyon bayansu, aka samar da wani kwamiti don a tantance alƙalai. Wannan Ɗanladi da Farfesa Arsalan da mai girma garan da kadi na wannan lokacin Alhassan Abdul Nasir su ne 'yan kwamiti, da ni da Dr. Atiku membobi muke a ciki. An tara alƙalai a Zakas, nan ne aka samu sati 2 kullum ana ba su karatu don ana son su taho a tace ya zan an yi shari'a irin wanda Allah ke buƙata. Bayan wannan, Allah mai girma da haka ya sa an yi wannan, an tantance alƙalai, sannan kuma aka fara ɗabbaka aiki da shari'a musulunci a watan 1 na shekara ta 2000. Kamin a yi wannan, duk wani alƙali wanda zai yi wannan shari'a a wannan lokacin, sai da ita gwamnati ta tsaya bayan ta bashi training, an bashi kulawa, an bashi duk abin da ya kamata. Lokacin albashi 7,000 ne, amma kowane alkali an ƙara mai 30,000 ga albashi ne don ya ji daɗin gudanar da shari'a. Sannan kowane alkali an bashi mota don ya gudanar da wannan shari'a. Bayan wannan ɓangare, an samu daga wannan lokacin, saboda shari'a ta taso, malamai na kai da kawowa a gidan gwamnati don ba da shawara. Mai girma gwamna a wannan lokacin ya samar da kwamitin malamai wanda ƙarshe shi ya zama UCC. Wannan kwamiti na malamai kwamiti ne wanda malamai irin su shehin malami ko kuma dattijo Malam Murtala Zawiya, su sake ta, Allah ya ji kansu gaba ɗai, duk suna ciki, su Malam Bello kan wannan, su shi dattijo, su Malam Siraju, duk su ne waɗanda da kwamiti. Kwamitin nan na farko ƙuriya ƙuriya ofishin mai girma gwamna Yarima aka mitin. Duk da aka zo aka yi mitin da 'yan majalisa na gwamnati, kwamishinoni, to gobe za a zo a yi mitin da waɗannan malamai A zo a ga cewa ga abin da aka yi, mi a daidai da shari'a, mi a ba daidai ba. Su ba da bayani su ce wannan kan ya saba ma shari'a. Daga cikin abin da ban iya mancewa, don lokacin ni memba nake a wannan lokacin kamin in hidda kaina, abin da nake iya tuna shine an kawo submission na cewa ana son a yi wurin shaƙatawa a dajin can inda dorina take wajen Ɗan Sadau ko Yan Bana, cewa za a je za a iya samun kuɗi, za a iya samun abin ganin. Malamai suka ce wannan raya wasu abubuwa ne waɗanda ba su yi daidai da shari'a ba. Yasa jan biro yake an soke shi abada. Wannan ina na an kai shi a gaban shi gwamna kuma cikin ofishi ne, kamin a ce yanzu ta zama wata majalisa da za a hito da ita. Yan uwa, an samar da haɗuwar 'yan agaji wanda an ka sa kwamandan da ya dace ya jagoranci wannan shine dattijon ga Dr. Atiku, wanda aka ɗebo su daga dukkanin ƙungiyoyin agaji na wannan jiha. Kamar yadda aka haɗa wacce majalisar malamai da ƙungiyoyin musulunci muhimmai a wannan, to haka aka yi. Don haka aka samar da cikakken haɗin kai da cikakken zaman tare a tsakanin al'umma. Don haka kowa ya zan yana ba da goyon baya wajen ɗabbaka wannan shari'a. Yan uwa musulmi, bayan da duk an aikin nan na gudana, a ranar da 27 ga watan 10, mai girma gwamna ya gayyaci taro na ƙasa baki ɗai a hilin Ali Aqilu, wanda aka zo dukkanin al'umma sun haɗu, miliyoyin mutane, don a yi magana akan shari'an nan. Malamai sun haɗu sosai, dukkanin ɓangarorin malamai sun haɗu a wuri, domin a baya akwai kwamiti, bayan kwamitin majalisar malamai da shi mai girma gwamna na wannan jiha ya haɗa, akwai kuma kwamiti da ya haɗa na malamai na ƙasa, waɗanda membobinsa su ne Malam Abubakar Ikara, su Malam Shehu Dahiru Bauchi, su Karibullahi, su Farfesa Sambo Wali wanda a Sokoto. Waɗannan su ne membobi da sauran manyan-manyan ƙungiyoyi waɗanda duk bayan wata 3 sai sun haɗu na jihar Zamfara domin a tattauna ya za a yi shari'ar musulunci ta game Najeriya. Kuma cikin iyawa Allah da taimakon waɗannan mutane, shari'ar musulunci ta mamaye ta game ko ina a cikin 'yan ɗan ƙaramin lokaci a cikin waɗannan shekaru. Duk wanda a Zamfara, musamman wanda an rabe da gwamnati, ya san cewa akwai wannan kwamiti. Kwamitin nan na maganar dattijan waje da manyan ƙungiyoyi ya tsaya ne lokacin da an ka samu canjin gwamnati zuwa ga Mamuda. Mai girma Mamuda yake ganin cewa yanzu a yi maganar dai kwamitin malamai na cikin jiha waɗanda za su ci gaba da ci gaba. Kuma ya iske cewa duk wani memba a cikin wannan majalisa an ba shi motar da zai hau don ya yi bincike akan aiki. Mota, ko wani memba ko wani wakili a cikin wannan majalisa. Sannan daidai ga wannan lokacin, abinda ake biyan famanan sakatare 75,000, shi aka biyan malamai ɗin nan don su yi ma addinin Allah aiki. Wannan duk abu ne wanda ba magana ce ta rashin ta mamare ba, abu ne wanda ya tabbata. To duk wannan an yi shi ne da sunan kwamitoci da sauransu. A daidai wannan lokacin a nan jihar Zamfara ta kai ana iya kiran jihar Zamfara ƙasa mai tsarki. Don mi? Domin a wannan lokacin komi kahircin wadda aka kahira, in ta shigo jihar Zamfara ta yi kaɗan ta bar ƙwabrinta waje, ta yi kaɗan ta bar gwiwa ta a waje, dole ta rufe jikinta a nan cikin jihar Zamfara. Kahira wadda ba musulma ba, balle ma daɗa musulma, wanda yake wannan gwamnati ta yi hijabai miliyoyi waɗanda aka raba ma al'umma. Waɗancan mutane masu zaman kansu da aka rusa gidaddajinsu aka shahi, an ba da dama duk wanda ta samu miji ta zo gwamnati ta aurar da ita, kuma haka an kai. Yan uwa musulmi, wannan duk ina faɗin abin da aka yi ne a baya kamin a zo ga hukumomi. Bayan duk wannan da aka yi, an sanya cewa doka ne a jihar Zamfara a gane ka ka riƙo mace kuna tahiya, ko matarka ce, bari ka bari ka riƙa hannunta in kun je gida. Amma dai a bisa hanya ganin idanu, mutanen unguwa ma ba su bari. A nan an kai dokar ta karamar hukuma cewa kowane wanda zai ɗauki kabu-kabu to kai ya ɗauki mace, domin gwamnati ta kawo motoci waɗanda mata za su hau su yi lalurarsu. An zo a makarantun ne an raba maza da mata don kada a yi ikhtilat.
Malamai sun ce bai da kyau a haɗa maza da mata a wuri guda. Wannan lokacin shawarar malamai ce dasa an ka ɗauki wannan mataki. Yan uwa musulmi, bayan wannan ya gudana, an zo ga matsayin hukumomi. A rimin hukumomi an kirkiri hukumomi saboda su karfafi wannan shari'ar musulunci. Tunda Allah mai girma da haka yake, waɗanda muka ba su dama bisa bayan ƙasa za su tsayar da sallah, su bayar da zakka, su yi horo da alkhairi, su hana aikin mummuna, sannan ƙarshe na ƙwarai kuma Allah ya sa musu aƙibatar umur. Haka Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Duba da wannan shi yasa aka ƙirƙiri hukumomi don a gyara sallah, a gyara al'amura. Aka yi wannan hukuma ta farko, wato hukumar kula da abin da ya shahi wato wa'azi da kawai masallatan juma'a da sauran ire-iren abubuwan da annan. Kaminta ai na yi baya kun san an kafa hukumar hana cin hanci da rashawa a wannan jiha, wadda ita ce hukuma ta farko kamin a yi ma'aikatar lamuran addini, da aka ce ni ne shugabanta, kuma an haɗa mu da waɗanda za su ba da gudunmawa wajen wannan aikin domin a tabbatar da cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. An samo da mutane da dama waɗanda an masana domin su yi wannan aiki a anti-corruption. Malam Aminu Aliyu yana ciki, memba ne, permanent memba a cikin wannan. Sa'idu, Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano, memba ne part time a wannan hukuma. Sannan akwai marigayi Malam Labaran, akwai marigayi Malam Rabi Kanoma, akwai marigayi Malam Bello Murtala. Waɗannan malamai sun ba da gudunmawa fiye da kima wajen ganin cewa an yi aiki wuri janjan a cikin wannan wato gudanar da ayyuka a cikin wannan hukuma. Waɗannan malamai wato sun yi aiki iya iyakarsu don a ga cewa an karɓi koke, an kuma yi abin da ya kamata. A cikin shekara ta farko mun ka karɓi wato koke da ya kai guda 669 kuma fiye da haka, waɗanda dukkansu an kai magana a kansu. Magana ta farko, abin da aka fara karɓa na farko a wannan hukuma shine abubuwa guda biyu da suka zo ɗaya rana. Daga gwamnati akwai masu buƙata a wannan lokacin a kawar da garandakari na wannan lokaci. Aka kawo petition cewa wannan hukuma ta yi aiki a kai ne. Da ni da Malam Aminu mun je gidan tarihi a Sokoto don gane tarihi ne, don an ce ya rage shekaru, ya yi wannan, ya yi wannan, ana so a rabu da shi. Mun je mun kwana a gidan tarihi na Sokoto. Muka zo muka samu abin da muka samu, muka koma Kaduna Akayi, muka kwana wurin binciken abin da aka yi. Ƙarshe mai masu koke ba su samu nasara ba, dole an kabar wannan grandakadi ya ci gaba. Ya zan buƙata ce ta gwamnati, amma ba a biya ta ba a wannan lokacin. Wani abin da ya shigo shine kotun shari'a, Kotu Babil, ta yanke ma wani shari'a shekara a zama gidan yari har sai ya karɓa cewa shi ya haihi wani ɗa. Ita kotu ta yanke mai hukunci cewa lalle ɗan ɗa nashi ne, amma shi ko da dangi ne sun ce a'a, ɗa ba nashi ne ba, ba su suna. Don haka kotu ta aika shi gidan yari. Ko da muka zo shekara ta biyu gidan yari, aka kawo mana kokin, muka sa aka ɗauko shi da gidan yari. Mu muka walwale wannan matsalar. Yanzu ɗan ɗan tahowa ga shekara 14, ga shekara 2, ya shekara 26 kenan, yana nan raye ƙarƙashin uba ne. Cikin abin da muka karɓa akwai rikicin da wannan hukuma ta walwale na grazing reserve na Shinkahi, wanda an guje ma, wanda ko da mun ka tahi mun iske akalla mutum da auren nan ya hi 200, kowane da makami, ɓangaren Fulani da ɓangaren manoma, ana maganar yaƙi. Amma cikin iyawa Allah, Allah ba mu dama mun ka kawar da shi. A nan yankin karamar hukumar Talatan Mafara, wani ya samu dama yana kwamishina, yasa a rabe hilaye inda an makiyaya. Bayan an rabe, sannan aka zo mutanen da ke amfani da wurin sun ka tada hankali. Ƙarfe 12 sun ka same ni cikin gida, ni kuma ƙarfe 1 ni tada yarima cewa ga hitina za ta abukuwa.
Ya ba da dama mu je wurin nan mu kwantar da hankali a ce an soke abin da an ka bayar. Wannan shi abin da an ka yi. Sannan akwai wani wanda Bafulatani ne daga nan Mai Murahu, wanda aka je Kwara aka wulakanta shi, aka wulakanta dukiya ta yi, ya zo ya kawo mana koke, muka bi wannan abin har Kwara. Allah ya samu haɓato mai haƙƙi ne. In bai rasu ba wannan dattijo, har yanzu kila zai yi. Sannan daga ciki, wato akwai rikicin da ya taso daga Ɗan Sadau sanadiyar jehe-jehen wasan yara. Aka jefa, aka je ɗan Hillani ne ya jehe kan wani yaro, ya ɗan yi jini, amma sanadiyar wannan aka je aka kwashe dabbobi nai, haɗi da ƙungiyar Miyetti Allah ta wannan lokacin da waɗanda ke jagoranci a wannan lokacin, aka kwashe mai shanu, aka kwashe mai hatsi, aka kwashe duk abin da ya mallaka aka sayar, aka ce yanzu ana magana jinya wannan. Ya zo ya kawo mana, muka sa aka maida mai da duk abin da Allah ya sa ya bayyana. A ƙarƙashin wannan shari'a, a ƙarƙashin wannan hukuma nan a jihar Zamfara, alhamdulillahi, mai girma gwamna Bello Matawalle ya faɗa ma duniya da kai ne, malamai na nan, cewa wannan hukumar ta karɓi kuɗi daga gare shi na kyauta da aka bashi, domin a wannan lokacin a jihar Zamfara ba mai cin kyauta, balle a ce ma'aikaci ya ci rashawa. Allah mai girma da haka ya hana, kuma kowa ya goyi baya. Saboda haka wannan kyaututtuka da ake baiwa, mun karɓi mota kyauta da aka ba Yarima, mun karɓi kuɗi daga mataimakin gwamna Mamuda wannan lokacin, mun karɓi kuɗaɗe da dama, mun karɓi agogai, mun karɓi tuhahi waɗanda aka ba manya matsayin kyauta a wannan lokacin, suna mai kai mana, mu kuma muna sa shi a cikin aljihun gwamnati. An ware mani wata accountant wadda duk abin da mun ka samu a ofishin kuɗi za mu kai mata ta sa ta ba mu receipt, mu kuma mu yi photocopy, mu aje photocopy, mu ba wanda wato ya kawo abu, mu ba shi original. To wannan duka abubuwa ne waɗanda kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka faru a cikin wato hukumar hana cin hanci da rashawa. Sai hukuma ta biyu wadda ita ma ya kasance na jagorance ta, ita ce hukumar wa'azi da kafa masallatan Juma'a da na Idi. Wannan hukuma a ƙarƙashinta an samar da malamai masu tafsiri, cewa duk sanda za a yi azumi, duk sanda za a yi tafsiran azumi, sai malamai sun haɗu wuri guda an ba su bita domin a tsare shi daga faɗawa haɗarin yi ma Allah ƙarya. Wanda yake ga wannan lokacin ne tafsiri ya sani. Sannan an samar da 'yan da'awa wajen 500 da suka haɗa maza da mata, da kuma ƙungiyar Fulani waɗanda an masu wa'azi, waɗanda aka samar da malamai ƙwararri daga waje suka zo, irin su Malam Kasiyuni daga Kano, da kuma irin su Malam Suleiman, limamin Kaduna na yanzu, limamin Sultan Bello, da kuma limamin Kaduna na yanzu Malam Ambannar, da kuma Dr. Atiku, suka ba su training na yadda za a yi da'awa, yadda za a ƙarfafa addinin Allah a cikin wannan jiha. Bayan duk wannan Allah ya sa an ƙare, sannan aka ce kowane a bashi ɗan abin da za a bashi na ihsani, ₦10,000 ga wata. Sannan kowane mai wa'azi an ka bashi jirgi, abin nan ba mashin wanda zai shiga ƙauyuka yi wannan da'awa. Sannan aka samar da motoci bakwai tsakanin ƙananan hukumomi, waɗanda za a kowace ƙaramar hukuma biyu suna da mota guda da za a zagaya a faɗi cewar Allah. Yan uwa musulmi, ƙarƙashin wannan hukuma mun musuluntar da mutane a Sangeku, an musuluntar da mutum 1,500, waɗanda ga wannan lokacin cikin iyawa Allah gwamnati ta yi abin da ta kai don a riƙe masu kafirci zuwa musulunci, don ko da mun gata mun iske kafirai daga Jos sun shigo wurin suna kafirta mutane. Amma cikin iyawa Allah wannan hukuma ta shiga wurin. Abinda gwamnatin wannan lokacin ta yi don samar da nasara a wannan, an bayar da kekuna 500 waɗanda aka raba su kyauta ga sabbin musulunta. An bayar da turamin atamfa guda 1000. An bayar da turamin atamfa, wato can turamin shadda su guda 1000 na maza, turamin atamfa guda 2000. Ƙarƙashin famanan sakatare na ma'aikatar ƙananan hukumomi a wannan lokacin, wato dattijo Mai Kiwo Maradun, an sai magani da an rarraba na miliyan 3 ga waɗanda sun ka musulunta a wannan lokaci.
Musuluntar da wannan ya sa an kafa masallatai a wannan lokacin, masallaci huɗu na Juma'a, sannan an ka naɗa musu sarakuna duk ƙarƙashin wannan hukuma. Amma wanda yake cewa ba wai muhimmin abin da a hakikani wanda gwamnati za ta yi ko shugaban musulmi zai yi ba shine kawai ya samar da tsaro ba in har ya samu, ba shine kawai ya samar da abinci ba in ya samu, ba shine kawai ya samar da ɗaukaka da daraja ga al'umma ba. A'a, abin da an muhimmin, wato abin da Allah ya keɓanci shugabannin musulmi da shi, shine su gyara ɗabi'u da imanin al'umma su zama daidai da yadda Allah yake buƙata wajen gudanar da rayuwarsu. In don samar da tsaron da samar da abinci da samar da hanyoyi da samar da asibitoci da sa wannan, kowane lalataccen shugaba shi abin da zai faɗa. Idan ka ji wani gwamna ko wani shugaban ƙasa a ƙasar da ba su magana shari'ar musulunci, abin da suke faɗi kenan: za su raya ƙasa, za su yi gine-gine, za su yi hanyoyi, za su yi ruwa. Wannan daidai yake da na komi, amma bambanci da na shari'ar musulunci shine a gyara rayuwar mutane su gyaru tsakaninsu da Allah, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya albarkaci ƙasa, ya albarkaci jama'a, ya albarkaci zuriya, ya kawo kwanciyar hankali, ya kawo ni'ima, ya kawo natsuwa bisa bayan ƙasa, kamin a je lahira kuma a shiga aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر. كبروا يا جماعة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.